بسم الله الرحمن الرحيم. حم. عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم، الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, malaminmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa. Allah ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana wanda muka haɗu a wannan gari mai albarka, a wannan gari na Buguri, Bohicon, a nan cikin garin Benin, cikin ƙasar Benin, wanda ya tara mu kamar yadda muka yi taya murna da kuma fatan alkhairi ga babban nasara da wannan gari ya samu, da babban nasara da dukkan musulman Benin suka samu, da babban nasara da dukkan musulman Afirka suka samu, da babban nasara da musulman duniya suka samu. Yau a ce irin ƙasa ta Benin an haɗa kan musulmi, an musu jagora guda ɗaya wanda zai faɗi an ga wata, zai faɗi za a sha, za a yi sallah, wanda zai zamanto kalmar su gabaki ɗaya sun tattara a gare shi, kamar yadda ƙasashen duniyar musulmi suka ci gaba, irin su Saudiya, su Sudan, su Misir, su Najeriya. Za a samu mutum ɗaya mai magana da yawun musulmi gabaki ɗaya. A samu mutum ɗaya wanda zai ce an ga watan Ramadan, gabaki ɗaya musulmin ƙasa su ɗauka, ya ce an gani, gabaki ɗaya su sauke. Ko shakka babu, wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba. Don haka muna taya ku da wannan nasara, kuma ku ribace ta ƙwarai da gaske, ku yi amfani da ita, ku haɗa kanku a ƙarƙashinsa, domin duk abin da aka haɗa kai, to wannan shi yake kawo ƙarfi, shi yake kawo ci gaba. Da yawa da cikin azumi za mu ga daga Benin ana ta bugo mana waya. Shin an sanar da ganin wata? Sarkin musulmi ya sanar? An yi kaza, an yi kaza. Mu ce ku can ba ku da ganin ku? Suka ce ai a can babu. Amma yanzu Allah Maɗaukakin Sarki da ikon sai kawo mana wannan ni'ima, to mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatan mu musulmai ƙasar tsoron Allah. Ku gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya yi. Matuƙar kuka butulce, kuka ƙi ba da haɗin kai, kuka rarraba kalmar ku da sunan wasu ababe na yare ko na ƙungiyanci ko na wani abu, kuka raba kanku dan wanda aka ba ba tare kuke da shi ba, to ku sani waɗanda kuke zaune da su sun fi ku rarrabuwar kai a addini, Sun fi ku rabuwar kai a siyasa, sun fi ku rarrabuwar kai a komai, amma kalmar su wajen musulmi guda ɗaya ce in suka tashi tunkarar musulmi. Ya kamata ku yi karatun ta nutsu, kalmar ku ta zama guda ɗaya wanda za ku dunƙule ta ku tunkari dukkan wani ƙalubale da zai fuskance ku a ƙasa. To Allah Maɗaukakin Sarki zai ga wannan kuma zai sanya muku albarka. Shi yasa mu musulmi komai namu daban ne. Musulmi environment ɗinsa, zamantakewarsa, aurensa, kasuwancinsa, aikin gwamnatinsa, nomansa, komai nashi ya bambanta da kowa. Muna da wasu khasa'is, wasu keɓantattun abubuwa da muka sha bamban da dukkan wata al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki tun da ya aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya aiko shi a cikin wata irin al'umma mai zaluntar kanta, al'ummar da ta kai ƙimma kusan suna rayuwar dabbobi, mai ƙarfi ya cinye mara ƙarfi, suna rayuwar badawa ta ƙauyanci na ƙarshe, babu ci gaba, babu ilimi, babu civilization, babu dukkan wata wayewa. Amma a cikin wannan al'ummar Allah ya tayar da annabi, ya haɗa kan wannan al'ummar ta zamanto barazana, ta zamanto tun tana nan sahararta manya-manyan sarakuna a wancan lokacin fadarsu ta rinƙa girgiza da abin da suke ji daga Madina, wannan daula ɗin wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kafa ta. Kun san me yasa? A cikin shekaru 10 zuwa 13 da ya yi, ya canza al'umma ga baki ɗaya, suka ɗauki wani irin saiti. Saboda me? Wannan shine abin da ya kamata kai a matsayinka na musulmi ka tambayi kanka. Saboda Allah madaukakin sarki da ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul an'am a ƙarshenta ya ce mishi ƙul ka ce inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Ya ce ka ce inna salati, sallata. Sallah a nan ta wakilci dukkan wata ibada da ake yi da gaɓɓai. Sai ce wa nusuki, imma aikin haji na ko yanka na. Malamai suka ce wannan ta wakilci dukkan wata ibada da ake yi da kuɗi. Wa mahayaya, da rayuwa ta gabaki ɗaya, faɗi tashi na, aure na, kasuwanci na, noma na, sana'ata, siyasata, zaman ofis ɗina, dukkan abin da nake yi a rayuwata, a cikin gida ko a waje, a garinmu ko ba a garinmu ba, a inda aka sanni ko ba a sanni ba, wa mamati, da mutuwata har zuwa lokacin da mutuwa za ta same ni, lillahi rabbil alamin. Ina yin su ne domin Allah kaɗai, Ubangijin talikai. Sai Allah ya ce la sharika lahu, ba na haɗa Allah da wani a cikin wancan, ba na shirka a ibada, ba na shirka a siyasa, ba na shirku siyasi, ba na shirkul ibadi, ba na shirkul ibada, ba na komai, la sharika lahu, ba na yin shirka a komai. Kaga farko sallah, ibada da muka ce ya ƙunshi ibadar gangan jiki, ba na shirka a ciki. Sir kuɗi, kuɗi na ba na shirka a ciki, ina neman su ta inda Allah ya ce in sarrafa su ta inda Allah yake so, ba na shirka, ba na haɗa Allah da wani a cikinsu. Rayuwa ta gabaki ɗaya, siyasa ta, noma na, komai ina yi domin neman yardar Allah kaɗai. La sharika lahu. Sai aka ce wa bizalika umirtu, ka ce da wannan aka umarce ni. Umarnin da aka wa manzo sallallahu alaihi wasallam umarni ne na dukkan al'umma, umarni ne na gabaki ɗaya. In umarnin ya fara sauka a kansa shi manzo sallallahu alaihi wasallam, to ina kai? Akan manzo sallallahu alaihi wasallam da aka tanadar mishi gidansa a gidan aljanna, vilarsa guda ɗaya wanda Allah ya tanadar mishi, ya fara mishi wannan umarnin, to ina ni da kai da ba mu san har yanzu a ina muke ba?
Ina za mu je? Ashe kenan wannan umarnin ya fi cancanta a kawunanmu, domin mu muke da buƙatuwa da ba mu san menene farkonmu ba, ba mu san menene ƙarshenmu ba. Sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe, wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon musulmi. Waye musulmi? To anan zaka gane al'ummar addini da Allah ya ɗaukan mata suna musulmi. Musulmi daga Islam, miƙa wuya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Musulmi shine duk abin da zai yi a rayuwarsa, abin da Allah ya ce ya yi ne. Duk abin da kaga ya bari, abin da Allah ya ce ya bari ne. Wannan al'ummar ta wancan lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da su a irin wannan tarbiyya ta addini ya bi jikinsu, sai suka canza duniya ga baki ɗaya. Wallahi a wancan lokacin ba su fi duniya ba civilization. Wayewarsu ba ta kai ta Rum ba, wayewarsu ba ta kai ta Habasha ba, wayewarsu ba ta kai ta Farisa ba. Kai, abinda zai fito ma a fili ka gane in za ka iya auna wayewarsu, lokacin da suka kai yaƙi Farisa, ɗaya daga cikin sahabbai suka kame 'yar gidan sarkin Farisa. Ɗan gidan sarkin Farisa ya aiko wakilai, ya ce a zo a tattauna tsakanin shi da musulmi, ko nawa suke so zai ba su, don shi abun kunya ne a tafiyar da 'yarsa, a tafi da 'yarsa a matsayin kuyanga. Da aka zo aka tambayi musulmi, sai suka yi shawara a junansu, suka ce to tunda muna da buƙatar kuɗi, yaƙi da tanadi da komai, dan dai wannan mace ɗaya mu bayar da ita. Sai shugabansu ya je gaban sarkin Farisa, ya ce nawa za mu ba ku? Ya ce dinare 1000. Sarkin Farisa ya dariya, ya ce wallahi na zata za ku ce miliyan. Sai ya ce kai, a ƙirge ma akwai, a ƙirgen kuɗi akwai abin da ya fi 1000 da akwai miliyan? Wato kwaman ƙirge na kuɗi a kai miliyan ba su sani ba. Menene yasa suka girgiza daulolin wancan lokacin? Musuluncin da suka riƙe suka aikata a aikace, ba musuluncin baki ba. Tarbiyyar da suka samu da Allah Maɗaukakin Sarki ya tarbiyyantar da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tarbiyyantar da su. Tarbiyyar da suka amsa sunan musulmi a gidajensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa musu yace kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yace dukkan ku masu kiwo ne, dukkan ku sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Warrajul ra'in fi baiti ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani mai gida abin kiwo ne. Sai fara da baitul muslim, gidan musulmi, wanda da shi ne ake fara sa tubalin daula ta musulunci, tubalin al'umman musulmi, tubalin tarbiyyar musulmi. In ɗaiɗaikun gidajenmu suka lalace, ba yadda za a yi al'ummanmu ta gyaru. To sai aka ce dukkan wani mai gida abin tambaya ne a gidansa. Sai an tambaye ka dangane da matarka, ya ka zauna da ita. Akwai hisabi a tsakaninka da ita. In ka ƙi bata abin da ya dace ka bata na abinci da Allah ya ce kowa ya ciyar gwargwadon ikonsa. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce,
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wanda Allah ya yalwata ya ciyar a yalwa. Allah ya san abin da yake a jihunka, ya san abin da yake banki, ya san abin da ka bada ajiya, ya san gidajenka, ya san kuɗinka, ya san abin da ya baka, sai baka a buɗe ya ce ka ciyar. Wanda aka yalwata ma ya ciyar a yalwa. Allah ya san wanda zai shiga gida ya caje kansa, ya fitar da kuɗinsa ya bayar ajiya, ko ya ajiye a mota ko a but ɗin babur ɗinsa, ya je ya ce ni da wannan kawai na shigo gidan. Allah ya sani. Allah ya san masu ƙwauro, wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Ya takura shi, baya da wadata, to ya cire gwargwadon ikonsa. Wannan fa ba privilege bane, ba ihsani bane ba, ba wai kayi wani abu bane ba dan kayi. Farilla ne, right ne, wajibi ne. In baka bata a nan ba, wallahi sai ka bata a lahira. Kuma ka san me zaka bata a lahira? Ka hana ta shinkafa, ka hana ta kaza, ka hana ta nama wanda kana da kuɗin saya baka bata ba. To a lahira ba nama zaka bata ba, ɗan uwa, ba shinkafa zaka bata ba. Wallahi kyakkyawar sallar tahajjudin nan naka, kyakkyawar tilawar Qur'anin nan naka, ladanta, kyakkyawan azumin nan naka da ka sha rana, shi za a ɗauka tana zaune a ce gashi. Domin a ranar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hisabin da za a yi mana ranar babu dinare, ranar sayyi'a ne kawai da hasanat za a cancanza. In kyawun ayyukanka sun ƙare, a ɗauki munana a jibga maka. Wadda baka iya ciyar da ita shinkafa ba, yanzu ta je lahira ta samu gwalagwalan sallolinka. Shi yasa da yawa mata in suka bugo mana waya, dan Allah mijinmu ƙwauro, baya ciyarwa, baya kaza, sai mu ce shi nike jin tausayi ba ke ba, dan shi zai haɗu da ubangijinsa, shi ne matsala. Ke dai ki bi Allah, ki haƙuri. In ma bai baki a nan ba, zai ba. Sarki sun kula da matansu kuma suka kula da 'ya'yansu, tarbiyyar 'ya'yansu. Allah da ya sa mu yi aure, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul waludal wadudal waluda fa inni mufakhirun bikum al-umam yawm al-qiyama. Manzo Allah ya faɗi dalilin da ya sa mu yi aure, 'ya'yanmu su zo, domin yayi alfahari da su. Ka haifi 'ya'ya ka zubar da su a gari, babu karatun boko, babu karatun addini, babu tarbiyya, babu komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun 'ya'yanku suna 'yan shekara 10, murru auladakum bis sala wa hum abna sab'a, ku umarci 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekara 7, wadribuhum wa hum abna'u ashr, ku dake su in kun kai 10. Ku duba rahama ta Ubangiji madaukakin sarki, yake ɗan shekara, rahama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jin kansa da tausayin yara, amma da yake waje ne da ake buƙatar tarbiyya, yace in sun shekara 10 ba su yi sallah ba ka dake su. Kai mai gida da ka fito sallah asuba ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ga 'ya'yanka a bayanka daga shekara 10 abin da ya sama a masallaci baka gansu ba, kuma har ka iya koma ka yi bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma umarni, wal amru yufidul wujub. Abinda umarni yake fa'idantarwa shine wajibci. Wajibi ko a shari'a shine wanda ya aikata shi yu'aqab, yusabu man fa'iluhu, wanda ya aikata za a bashi lada, wa yastahiqu al-iqab tarikuhu, wanda ya bar shi ya cancanci a azabtar da shi. Wannan umarnin haka ka ƙyale shi da ƴaƴanka? Allah ya ce, manzo Allah ya ce ga ƴaƴanka. Da yawa daga cikin mu mun haifi ƴaƴa ba muna nufin jin ƴaƴa ba, dan jin daɗin mata muka tara da su, ba wai muna da wancan manufar ta manzo sallallahu alaihi wasallam mu tara man mutane. A yau abinda zaka fahimci wannan, miliyar biliyan musulmi biliyan ne a duniya, sulusul alam, mu ne ɗayan ukun duniya. Musulmi su ne ɗayan ukun duniya. Ka haɗa dukkan wani addini, Kiristanci, Yahudawa, Buda da komai, masu bautar rana da komai, su ne kaso 2, mu ne kaso 1. Kuma ba wani addini shi ɗaya wanda zai yi tinƙaho da ya kai 1/3 mu a duniya, babu. Miliyar nasma, ɗan adam biliyan da ɗorayi musulmi, amma ba mu da kalma a duniya, ba mu da kujerar hawa naƙi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ma amfanar da musulmi komai, ba abin da muka sani. To wannan wata irin al'umma ce? Irin waccan al'umma ce ko ta manzo sallallahu alaihi wasallam da ya girgiza gadajen sarautar dukkan Kisra da Habasha. Irin wancan ne, irin wancan ne wanda aka kai wa sarkin Kisra labarinsa ya ce wallahi mulkinsa sai ya zo nan. Waɗancan duk da ba su waye ba, ba su da kaya sutura mai kyau, Ba sa da wani civilization da suka tsaya a gaban Rustum. Da ya je ya koma yana shawara da mutanensa, ya ce mutanen nan da gaske suke. Sai suka ce ya za ka ruɗu 'yan ƙauyen da sutura ma ba su? Ya ce kai, ku daina kallon sutura, ku daina kallon wannan, ku kalli zuciya da imanin da suke ɗauke da su. Mutanen nan sun yi imani da Allah kuma sun bi manzansu da aka aiko. Abu Sufyan da ya zo ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, da ya koma me ya ce? Na ga ban taɓa ganin wani sarki duk fadar duniya na shiga ban ga wani mutum da ake ma biyayya ba irin wannan da suke gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan su suka cancanci suka canza duniya da tarbiyyarsu. Waɗannan su ne lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu aka naɗa sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce ba zan iya mulki irin na manzo ba sallallahu alaihi wasallam, shine komai. Sahibul Fawakihud Dawani sharhin risala yake cewa tahaqqaqat alaihi jami'ul wilayat, dukkan shugabanci shine shugaban ƙasa manzo sallallahu alaihi wasallam, shine ministan tsaro, shine kwamandan yaƙi, shine treasury, shine chief judge, shine accountant general, duk wani mukami ta tattaru shi kadai, shine kuma liman. Da aka zo aka sai na Abubakar ya ce ba zan iya ba, sai na Umar zo zama alƙali, riƙe mun. Sayyidina Umar ya zauna shekara ɗaya cir a kujerar alƙalanci, ba wanda ya kawo makara. Ya zo ya samu sayyidina Abubakar ya ce mutanen nan ƙyale ni in tafi kasuwa, mutanen nan ba za ba kowa ya san haƙƙin ɗan uwansa, ba wanda zai cuci ɗan uwansa, babu rigimar gona, babu rigimar fili, babu rigimar bashi, babu rigimar kasuwanci, babu rigimar komai, kowa ya san menene. Mutumin da ake zuwa mutum ya yi kasuwanci ya bar kuɗinsa, mutum ya yi shekara yana shela. Wannan al'umma su san kansu ba sa buƙatar alƙali. Waɗannan ne kai kana jin wanda Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wanda Allah madaukakin sarki yake kawo mana hotonsu da rayuwarsu, suna fifita wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita waɗansu a kawunansu ko da suna da tsananin buƙata. Kuma suka yi a aikace abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a tarjame. Mutanen da suke zaune za a kawo ruwa, mutum zai mutu saboda ƙishin ruwa, ya ɗaga ya ji ɗan uwansa a gefensa ya ce eh, ya miƙa mar. Wannan kana ji zai cuce shi? Wato abin da nake nufi a taƙaice, society na da gaskiya da cika alƙawari da ibada da tauhidi da kaɗaita Allah da mu'amala kyakkyawa a tsakaninsu, da wannan suka ci duniya, da wannan kuma suka yi fice, da wannan al'ummar musulmi ta sha bambanci da dukkan wata al'umma. Ashe babban matsalan mu kenan, mu addinin ne ba mu ɗabbaƙa shi ba yadda Allah yake so. Kuma Allah maɗaukakin sarki, ku sani, babu ruwansa. Sunnar Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, in ya so addinin ya ɗaukaka, wallahi ko ba da mu ba zai ɗaukaka. Inna Allah la yansura hadha ad-din walau bi rajulin la khalaqa lahu. Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah zai iya taimakon wannan addinin ko da mutumin da bai da rabo a lahira. Alfarma Allah ya mana, in ya ga dama dukkan duniya za su zama musulmi, amma ya mana alfarma ya ce ku zo ku yi aiki don in ba ku sakamako, ku taimaki addini, ku tsaya akan addini.
Malami ya taimaki addini, karantarwa, wa'azi, tarbiyya, kuma a fara gani a kansa. Ɗalibi ya taimaki addini, neman ilimi da komai da komai. 'Yan kasuwa, kowa, ba wani mutum a cikinku da ba hanyar da zai taimaki addini ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta mai bacci sadda ya bashi aiki, Safwan ibn Mu'attal, wanda hadisatul ifk ta faru a kansa, bacci yake, amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, tunda muna tashi mu bakka kana bacci, idan muka tashi muka tafi, ka duba inda muka ri, ka tsunto mana abin da muka yadda. Sadda aka bashi aiki a musulunci. In mai bacci an bashi aiki har ya tsunto Nana Aisha radiyallahu anha, to kai mi kake da me aikinka a musulunci? Aikinka ka tarbiyyantar da 'ya'yanka tarbiyyar musulunci, a ga musulunci a aikace, a ɗabi'ance. Kada ka zamanto yadda kafiri zai kai ka, ka zama fitina, ya kalle ka ya zama fitina. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru Waghfir lana.
waghfir lana rabbana.
Mutanen kirki haka suka ce, ya Ubangiji, kar ka sanya mu mu zama fitina ga kafirai. Kun sanya za ka zama fitina ga kafiri? Kafiri ya kalle ka ce, in dai wannan ne musulmi, to me bambanci na da shi? Bambanci na da shi kawai juma'a in tafi juma'a, ya tafi juma'a, ni in tafi coci. Amma cin kuɗin haram tare muke, ƙarya tare muke, zina tare muke, shan giya tare muke, ƴan wiwi ne duk tare muke, komai na iskancin duniya da mu muke. Kuma sai ya zo ya ce mun ai ni musulmi ne. Ya ka bambanta da shi? Me zai jawo shi ya shiga musulunci? Kai ma ka zama wani babban dutse da kake toshe hanyar musulunci, don ba wanda zai kalle ka shiga musulunci. To ya Allah, kada ka sa mu zama fitina ga kafirai. Wannan shine abin da ya kamata mu ɗauka a rayuwarmu. Allah madaukakin sarki ya gyara ayyukanmu, Allah ya gyara kwakwalenmu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya haɗa kanmu. Wannan shugaba da za a naɗa gobe, ya Allah, ka yi mishi jagora. Allah ka sanya ya haɗa kan musulmi gabaki ɗaya. Allah ka sa shi ne dalilin haɗe sautin musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah, ka taimaki musulmin ƙasar nan. Allah ka ɗora su akan dukkan wanda zai kawo musu hassada ko gaba ko ya raba kawunansu. Allah, duk wani fitinanne wanda zai raba kan musulmi a ƙasashenmu na musulmi, Allah ka mana maganinsa. Allah ka ɗora musulmi akan kafirci. Allah ka dawo da musulmi akan gaskiya. Allah ka taimake mu da taimakonka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. الدكتور عبد المطلب, Allah windu baraji, Allah hokku jam, Allah hokku juutal balɗe. Waazu waɗi sosai, sosai, sosai. Sey dai bo wala wakkati. Jango insha Allahu ta'ala Modibbo wartay, mo waɗa wa'azu, mo waɗa wa'azu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. On ɗon faama ko? On ɗon faama gimi? To woɗi, madalla, Allah windu baraji. Allah ya saka da alkhairi. Ai gwanda mu ɗan yi yare mu ɓadda su ko? Yawwa, saboda dukkanin kaɗo ne ɓe haɗe. Allah ba da lada. Ɗan uwa babban malami Doctor Abdulmuttalib Gidado, babban limamin masallacin Muna Triumph a Kano, Nigeria. Allah ya saka masa alkhairi, ya yi wa'azi mai tattare da abubuwa da yawa. Ya fara ɗaukar kuma lokaci ya ƙure masa. Amma dai insha Allah ta'ala gobe ma rana ce za kuma a daɗa fafatawa. Ya mana magana akan tarbiyya a musulunci da kuma tarihin shi kansa musuluncin da yadda musuluncin ya taso da yadda musulmi ya kamata ya zama mai riko da addininsa da gaskiya, mai kula da amana ba mai cin amana ba, mai gaskiya ba maƙaryaci ba, mai riƙe alkawari ba mai saɓa alkawari ba. Duka wannan yana daga cikin tarbiyya ta musulunci. Musulmi suna samun nasara a cikin rayuwarsu da mu'amalolinsu da kuma ci gaba yayin da suka zamanto masu tarbiyya. Ya mana magana akan mu kula da 'ya'yanmu, ba wai mu zo mu ta haihuwa ba ma lura da me muka haifa ba, ba ma riƙo da hannun 'ya'yanmu, rayuwa da mazanmu da matanmu. Amma da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi akwai rauni na tarbiyya. Yanzu idan ka duba janibin mata, Akwai matanmu musulmi da in ka gansu irin shigan da suke yi, ba za ka ce musulmi ba ne ba. Ban san hijabi ba, kamar ba su san shi ba. Sun manta da faɗin Allah: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna wa kana Allahu ghafurar rahima. Sai suka wayi gari suna yawo tsirara kamar yadda wanda ba musulmi ba suke yawo tsirara. Wannan babu tarbiyya. Mace musulma mai fitar da gashi tana nuna wa duniya gashinta, wannan ba tarbiyya ba ne, kuma sabon Allah ne. Kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yadriha. Ba za kaya amma tsirara suke, masu ɗaukar hankalin da bayyana ado da kwalliya. In an yi lalle sai an bayyana wa duniya an gani. Za ta yi kwalliya ta ba ta da kanta a gidan ta, amma sai a wani ta. Wannan shi ba shi tarbiyya. Idan ka lura da mu'amalar cikin mata, mata aure tana mu'amala da mazajen da ba nata ba. Mata aure tana kallon wayoyi, tana kallon hotuna na mazaje da ba nata ba. Mata wato mu'amala ta fara, mu'amala ta tsiya, mu'amala ta neman mata. Wannan rushe tarbiyya ne. Mace ta nemi ƴar mace kamar yadda namiji yake neman mace. Yau ana wannan abin, har ma wasu suna cewa su ba sai sun yi aure ba, tunda za ta je ta samu ƴar uwarta mace ta biya mata buƙatarta. Akwai shaidanu marasa tsoron Allah, marasa kunya. Turawa shine su rinka aure lalace ashabu zinan, mace ta nemi ƴar uwarta mace zina ne. Shi ma wannan rashin tarbiyya ne. Da haka iyaye na mata, ku dangane da tarbiyyar 'ya'yanku. Yara 'ya mata da yawan su yau ba sa yin aure sai sun yi zina. Zina ta zama ruwan dare, zina ta zama kamar ba wani abin ƙi ba, ta zama wani abin da ke cewa common kawai, gashi nan adi jiddan, kowa yana zuwa ya saboda Allah, amma ba budurwa ya aure ta ba. Alhali wasu sun santa, ba wai shine farkon sanin ta ba. Shi ma wannan rushe tarbiyya ne. Duk wacce ta yi zina, duk wacce ta ba da mutunci ta wani namiji ya taɓa ta kafin a aure ta, aure na sunna, kin yaudari kanki, kin ci amanar kanki, kin tozarta musuluncinki, kin tozarta tarbiyyar iyayenki, kuma kin gadar wa 'ya'yanki tsiya da za su biyo baya. Dan man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda ya je zina sai an yi da nasa. Duk wacce ta je ta yi zina sai an yi da yarta. Duk wanda ya je zina sai an yi da nasa. Da haka shi ma wannan lalacewar tarbiyya ne. Idan ka dawo kan samari matasa, harkar shaye-shaye, harkar aske-aske, aski, mummuna aski, kaga musulmi ya yi aski kamar kafiri, aski irin na 'yan wuta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu, ya hana mu mu'amala da irin wannan askuna. Amma mutum bai damu ba, zai shiga masallaci a haka, bai damu ba, zai je wajen mutunci a haka. Irin wannan shi ma rashin tarbiyya ne, rashin tarbiyya wajen kiyayewa da rufe tsiraici. Yanzu akwai samarin da suna tafiya wasu a waje, ya saka wani wando waje ya riga ne, kaga mutum ya yi ruku'i yana ta jan ainihin wato rigarsa, yana ta abin nan, duwansa baki irin gada yana fitar da shi a duniya kowa na wallahi ya sa akwai matsala. Yana yi yana ɗagawa, yana jan rigar haka, ashe gajeriyar riga ce, duwawun ne yake fitowa haka. Wannan ba daidai ba ne, wannan wulakanta kai ne. Ko ga mutum ya ɗauki yagaggen wando kamar mahaukaci, gwiwa a yage, nan gurin a yage, duwawu a yage, wai wannan wai shine burgewa. Na ce wal jununu fununu, lalle haukan ma kala kala ce. Wai wannan shine gayu, wai wannan shine morewa. Samari, ku gyara. Idan ka zo babin shaye-shaye, kaga yaro da hankalinsa da tunaninsa da mutuncinsa da kimarsa, amma ya lalace da ƙwaya, ya lalace da shan giya, ya lalace da shan wiwi.
Ya lalace da kaza. Yaro ya zo yana rashin hankali, yana magana ta mahaukata. Subhanallah, ƙwaƙwalwar ta samu taɓuwa. Yana ihu irin ta mahaukata, yana mu'amala irin na mahaukata. Da an ganka a jami'a, da an ganka ka haddace Qur'ani, da an ganka kana karatun Qur'ani, da an ganka ka zama ɗan kasuwa, da an ganka kaza. Yayin da samari suka rungumi ƙwaya, wallahi an cuce ku, kuma an gama da ku, kuma an yaƙi tunaninku, kuma gobe ba za ku yi komai ba. Duk ɗan ƙwaya ba zai zama shugaban ƙwarai ba, duk ɗan ƙwaya ba zai zama ɗan kasuwa ba, duk ɗan ƙwaya ba zai zama mutumin kirki ba. Haka zai ƙare a banza, rayuwar ta ƙare a banza, a wulakance, a tozarce. Wallahi wannan illa ce ake mana. Da haka ku nisanci ƙwaya, ku guji ƙwaya. Ga gudun sallah, shi ma rashin tarbiyya ne. Yau an nemi samari matasa a masallaci an rasa su, ana samun su a filin ƙwallo a cike, amma ba a ganin su a masallacin Juma'a. Da yawa daga cikin samari yau akwai wanda ba sa zuwa sallar Juma'a. Kaga mutum kyamas, a kira sallar Juma'a na farko yana ji, bai tafi ba. A kira na biyu bai tafi ba. Ai huɗu ba bai tafi ba. Ai kabbara bai tafi ba. A je a dawo yana zaune, amma baya fashi gidan kallo, baya fashin filin ƙwallo, baya fashin kaza. Lalacewa ta yi yawa. Ga bin mata, saurayi ɗaya yaro matashi yana da hotunan 'yan mata sun fi 100. Ina za ka kai su maye? Me za ka yi da su? Mata 100. Annabi Sulaiman ne kai? Allah ya halatta maka tara mata 100 saboda maye ne kai da rababbe. Ya kalli wancan, yana da gajeriya, yana da doguwa, yana da mai kiba, yana da siririya, yana da motsatsiya, yana da kwamfaralliya, yana da kaza da kaza. Ina za ka kai su? To duka wannan tarbiyya ne, amma ba lokaci, malam ya tsaya. Muna fata Allah sa albarka. A yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala zan kira ainihin wato a babban malami, jagora, shugaba, bulldozer, maganin yan bid'a, gireda, gireda mai tura gini, gireda mai rugurguza bid'a, gireda mai rushe shirka, Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Insha Allah ta'ala zai zo. Yan agaji, ku zo ku ƙara tsawa, ku ƙara mana tsawon lasifika nan, dan malam dogo ne. Allah shi ba da lada.